Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 45. Tasowa Wahida ta daga inda take zaune ta dawo kusa da ita tare da cewa, me abun wuya a ciki ya Ariyana, in dai yaron na raye? Beauty, shekaru 3 fa ne da faruwa abin. Ba kya ganin ba zai iya gane ko su waye ba? Ba kya ganin ya manta da abin da ya faru a lokacin saboda yadda shekaru suka ƙaru? Mantuwa, mantuwa fa kika ce yaya? Ta ya zai iya manta da waɗanda suka nemi hallaka rayuwarsa? In dai ya gane su kafin abin ya faru. Wallahi ba shekaru 3 ba, ko shekaru 1000 ne da faruwa abin, to mutum ba zai taɓa manta kowa ya cutar da shi irin haka ba. Ki yi haƙuri da abin da zan faɗa. Da a ce yau za a kawo min duk mazan duniya akan idanuwana wanda suka cutar da ni akan abin da ya faru da ni shekarun baya, to da tabbas ba ya Ra'is ba, ta abokinsa da ya ɗauke ni zan iya nunawa. Kin ga ko yanzu ana magana shekaru kusan 5 kenan. Da gaske Beauty za ki iya gane abokin nasa? Sosai, har yau na kasa manta fuskar sa fiye da yaya Ra'is. Ta ƙare magana ta da sa bayan hannunta ta goge hawayen da suka zubo mata. Cike da tausayi Ariyana ta dafa ta da cewa, ayya, sorry Beauty. Allah zai saka miki. Amma Beauty, ta yaya aka yi kika san har da yaya Ra'is? Kin ga fuskar sa ne tare da waɗanda suka zalunce ki? Ban gani ba gaskiya. Amma dalilin da ya sa na ce haka, wanda ya ɗauke ni cewa ya shi abokinsa ne. Sannan mutum biyu na gani lokacin da na farfaɗo. Kin ga kuwa dole shi ne na biyun da zan zarga. Haka ne, amma ba kya tunanin shi wanda ya ce abokin yaya Ra'is ne shi ma tare yake da abokinsa, tunda shi ya riga da ya tafi cikin tasa motar? To ba zan iya ganewa ba, tunda a wani gida suka kai ni. Kin ga kuwa ai za su yi haɗuwa a can. Abin da kawai zan iya cewa akwai wani daban da ke tuka motar da shi abokin yaya Ra'is ya zo da ita. Kuma ai zai iya zama direban sa ne shi, kamar yadda muka san mafi yawan yayan masu kuɗi suna da masu tuƙa su. Kin yi gaskiya Beauty, amma fa ba duka yayan masu kuɗin ba, musamman ma samari da 'yan matan su. Su da 'yan mata su suke tuka motocinsu da kansu. Idan kika ga motar masu kuɗi da direba, to tabbas ƙananan 'ya'yansu ne a ciki ko kuma matayensu. Ko ma dai me Waida, kin sa na ji ina da shawara sake dawo da shari'ar nan taku baya domin gano hakikanin waɗanda suka zalunce ki da kuma tabbatar da laifin a kansu kamar yadda kika ji ana faɗa. Ni da Aryan za mu tsaya miki wajen bi miki haƙƙinki, kuma za mu tsaya wa yaya Ra'is wajen fiddo shi matuƙar ba shi da hannu wajen aikata wannan laifin. Ina fatan yin hakan ba zai cutar da ke bayar uwa. Ta ƙare magana tana riƙo hannun Waida da ke jin gabaki ɗaya abin na nema ya da mata sabo. Ba ta iya cewa komai ba, sai dai kaɗa mata kai da ta yi, sannan ta miƙe ta bar falon. Ciro wayar ta da ta sa rikodin ta haɗe da yin saving, sannan ta kira Aryan ta sanar da shi komai. Inda nan shi ma shaida mata bai samu nasarar samun hotunan wasu daga cikin abokanan yaya Ra'is ba, amma ya samu wasu a wajejen da suka fi yawan zuwa. Ajiyar zuciya ta kafin ta ce, shikenan, da a gida mu je wajen yaya Ra'is ɗin. Ka manta da neman hotunan su, insha Allah. Idan muka bibiya account ɗin kowannen su na Facebook da Instagram za mu samu hotunan nasu. Za mu kuma tabbatar da su ɗin ta hanyar comment section ɗinsu. Wow, gaskiya kin kawo idea. Gaskiya da ban yi zaton haka ba. Kawai za mu iya haɗa dukkanin hotunan su hankali kwance kuma cikin kankanin lokaci. Yau ke ce Hassanar na karɓo Husainin. Dariya ta haɗu da kashewar, sannan ta miƙe ta shige ɗakinta saboda ta shirya kafin ya ƙaraso. Tana gama shiryawa Aryani ya ƙaraso. Da sauri ya fito kawai firij ya ɗau ruwa ya zauna ya sha. Yana shirin kiranta sai gashi ta fito. Ashe ka ƙaraso? I dama lokacin da ke kira ni ina kusa da gida. Zo ki gani, ya faɗa tare da saka hannu a aljihu ya ciro wasu hotunan abokan yara da ya samu. Miƙa mata ya karɓa. Miƙa mata ya yi ta karɓa daidai lokacin da take zauna kusa da shi. Matsowa ya kusa da ita haɗe mata bayanin duk wanda ke ɗauke a kan hoton. Tana kallo sai da ya gama yi mata bayanin su gabaki ɗaya. Don hoton kusan mutum shida ne. Kin ga yanzu idan muka bi ta hanyar da kika ce za mu samu hotunan sauran. Ta yi ƙoƙari na samun hotunan nan. Dan ban zata za a same su da sauƙi haka ba.
A yanzu duniyar nan komai sauƙi ne da shi Ariyana, kin manta dukkanin 'ya'yan manya ne da aka sani? In dai za mu bibiyi wajejen da suke zuwa da kuma zama, to tabbas ba za mu rasa duk wani bayani da muke so a kansu ba. Haka ne, mu je. Aryana ta faɗa da miƙewa tana rataye ƙaramar jakarta. Shi ma ya tashi ya biyo bayanta. Lokacin wayar Aryan ta hau ƙara, ya ciro ta daga aljihu tare da ɗagawa. Cikin zolaya yana murmushi ya ce, "Allah ya taimaki ranka ya daɗe." Amin, tare da kai Aryan, kana lafiya? Ashe kun da Najeriya shine ko waya? Ka yi haƙuri, ai jiya ne muka da, kuma muna dawowa yau muka tashi da wani family issue akan wani case na yayanmu. Ban nutsu ba shi yasa. Shikenan, ba komai, ya mutanen gida? Ina fatan ka je wajen mutuniyar taka kuma bata manta da kai ba. Wallahi ban je ba. Har yanzu Ummi bata haƙura ba. Garin na kuma ta ji bari na zo ga baki ɗaya, na rasa wace irin ƙiyayya take wa yarinyar nan. Na faɗa maka dalilin katangar da saka tsakanina da ita yasa ni neman barin ƙasar da sunan zuwa ƙaro karatu. To Allah zai sa ta sauka zuwa lokacin da na dawo. Kaga ita kanta yarinyar ta kai munzalin da za ta fahimci soyayya da kuma inda ta sa gaba. Amma kash, ina durowa ƙasar shekaran jiya, abin da ta fara ce min shine wai idan na gama gudu da tsalle-tsallen da nake, to na zo ga 'yar ƙaninta nan na aura. Dan ita dai tana da rai ba zan auri shegiyar yarinyar nan ba. Kusan shekaru 4 cikin ta 5 a ce Ummi ba ta haƙura da zancen nan ba. Wannan wani irin rayuwa ce ta san kai haka da muke da ita? Kaga Barista Safwan, ka bi komai a hankali, uwa da kake gani uwa ce da duk kimar abin da kake so ba zai taɓa kai ta da yarda da wani abin da zai zalunce ka ba. Haba Aryan, yaushe ne kuma a wani lokaci kake tunanin hakan zai faru? Idan ma haka za ta faru, shin ita yarinya idan har tana nan kana tabbacin za ta jira ni? Za ta ci gaba da ajiye soyayya ta a zuciyarta kamar yadda nake buri kuma nake fata? Kar ka manta, tun daga ranar da na baro garin na wa da mahaifiyata labarin auren yarinya ba tare da na ɓoye mata komai da ƙudurina na zan taimaka musu ba. Ummi ta haramta mana zuwa garin, kuma ta mana Allah isa idan har na sake zuwa ba da saninta ba ko izininta. Mutuwa kaɗai ce ban yi ba a wancan lokacin saboda damuwa da tunanin yarinyar nan. Amma ta ƙi tausaya mini balle na sa ran amincewarta. Shi yasa na zaɓi na bar ƙasar ba tare da na kuma jin labarinta ba. Gashi kuma na da, amma har yanzu Ummi na kan bakanta. Bata haƙura ba. Na Allah ko za ka taimaka min ka je ka dubo mai ta wani hali take. Ya ta koma? Za ta tuna ni ko ta manta ni? Please Aryan, ka taimaka min. Shikenan barista, zan yi hakan insha Allah. Ko ba komai ai sama kake da ni. Za ka iya saka ni ko ma me kuma ne maka domin ka cancanci hakan. A Aryan, ka ajiye zancen sama nake da kai. Ai a duk lokacin da aka ce kyakkyawar zamantakewa da kuma abokantaka ta shiga tsakaninka da kowaye, to ajiye matsayi da komai, a dubi girman mutuntaka. Shikenan, yanzu turan sunan kawai nasu da adres da kuma sunanta idan za ka iya, tunda kishinta da kake yi ya hana ko sunanta ka bari mu ji, sai dai ka ishe mu da labarinta. Barista Safwan ya dariya da cewa, na ji dai, koma me zaka ce. Yanzu ma idan ka je ka ji sunanta a can. Tsaki ya ce, wa me haka Aryan? Rana fa kake rana a rana fa nake kawo wani shuka na nan. Ina jiran ka sai faman zuba uban surutu kake, sai ka ce baka san da ni a tsaye ba. Wani irin bata lokaci ne fi sabilillahi. Aryana ta faɗa cikin ɓacin rai tare da wucewa ɗakin ta kamar za ta tayi sama. Tana shiga ta cire hijabin ta jefa a kan gado tare da zauna a bakin gado. Tana wuci kamar za ta fashe. Can ɓangaren sa kuwa barista Safwan na jin maganganun da Aryana ke yi. Ya dariya da cewa, mutuniyar ka ce ko? Ai ka sani wani wuri za mu je, to fa ta shiro za mu fita sai ka kira. Kuma ban nemi excuse ba, kawai na tafi wayata. Ina ruwan Aryana, ai da gaskiyarta. Jira ba shi da daɗi ko kaɗan, na haka. Da ka faɗa min tun wuri ai da sai na bari sai kun dawo. Je ka, kada ka sake hasarar da ita. Taimaka kofi, ni ba ruwana.
Kar ka damu, ai sai dai ni ne mata ko mu yi wa junanmu. Ka tura adres ɗin, insha Allah zuwa ƙarshen satin nan za ka ji ni. Shikenan, na gode. Yaushe za ka shigo Abuja? Ito sai komai ya zama daidai. A nan gaskiya dan ba ni da ƙarfin gwiwa zuwa kowane gari sai na gama da abin da ke gabana. Allah ya taimaka. Amin ya Allah, barista. To ko da akwai wani taimako da zan maka, dan Allah ka neme ni. Zan yi hakan insha Allah. Da aka saka kashe wayar, ya maida ta cikin aljihu tare da nufar ɗakin Aryana. A bakin ƙofa ya tsaye ya haɗe hannayensa yana kallon tare da cewa, "Mu je ko?" Kallonsa sai tare da kau da da gefe. Da har ba za ta yi mishi magana ba, sai kuma ta biyo cikin fushi haɗe da cewa, "Ba zan je ba." "Me yasa?" "A tambaya ta kake bayan wulakancin da kai mini ko? A dama ranki ya ɓaci, to ki yi haƙuri, barista Safuwa ne. Kuma kin san ba zai yi na daga kiransa ba ko? Duk da haka ai da sai ka nemi afuwarsa, ka ce ko nan da minti kaza ne ya bugo. Ki yi haƙuri to." "Shikenan, na haƙura, amma ba zan je ba sai an jima." "Hakan kin ga ya fi i. Ai ka sani sarai ba na iya fahimtar komai cikin ɓacin rai. Bacci nake ji yanzu, na haka kai ma sai ka jira na har lokacin da na tashi." Rigimammiyar yarinya kawai. Rigimammun yara dai, ta faɗa haɗe da ɓalla mishi harara. Juyawa ya ba tare da ya kula ta bai da falo ya ɗauki hotuna da ya shigo da su, sannan ya wuce ɗakinsa don shi ma baccin yake ji. Bayan sallar la'asar, Daddy ya sa Mommy ta kira masa su lokacin yana zaune da barista Peter, wanda shine lauyan Raisa wancan shari'ar. Sai faman washe baki yake yana ganin kamar wani sabon aiki ne ya taso da zai kwashi banza. Su kuma lokacin har sun shirya zuwa wajen Rais, suna fitowa daga falon Mommy. Gwanin ban sha'awa, duk da ba jinsi ɗaya ba ne, kana kallon su zaka san tagwaye ne. "Masha Allah, tagwayen Mommy, har kun fito," ta faɗa tana kallon su. "Yi Mommy, barka da yamma. Yauwa, to kafin ku wuce ku je falo, daddyn ku na neman ku. Zan sa mama ta kai abincin yayan naku a mota kafin ku fito. Ku gaishe shi sosai. Zai ji Mommy," suka faɗa tare da samun su albarka, sannan suka wuce. Cikin girmama suka gaida mahaifinsu tare da barista Peter, dan zai girme su nesa ba kusa ba. Cikin jin daɗi Daddy ke kallon su kafin ya ba su umarnin su zauna akan kujera. Bayan sun zauna, ya gabatar da barista Peter a wajen su, sannan su ma ya gabatar da su a wajensa. Nan take barista Peter ya ɓata da jin cewa su ma lauyoyi ne, dan har ya fara tsara kuɗaɗen da zai karɓa a hannun Daddy idan suka yi appeal a wannan karan. Hankalinsa bai tashi ba sai da Daddy ya faɗa masa cewa tare da su zai yi aiki wannan karan a matsayin lauyoyin Ra'is idan an je kotu nan gaba. Cikin yaƙi ya shiga jinjina kansa yana kallon su kafin cikin harshen Turanci ya ce wa Daddy, "Alhaji, bana tunanin yaran nan za su iya shari'ar nan, ka san case ne babba ba ƙarami ba. Ni da na shekaru a wannan aikin, ka ga wahalar da na sha a lokacin, balle su da za a iya kira graduate student. Bana tunanin za su iya yi mana amfani a wajen. Akwai abokina, ko in ce abokaina su biyu da na so ka bari mu yi aikin tare da su. Wallahi shegu ne, suna da mai da ƙarya gaskiya, kuma su mai da gaskiya ƙarya. Nan take kuma a karɓa abin da suka faɗa a kotu ba tare da an gane matsala ba. Matsalar su ɗaya shine kawai kuɗi." "Ya isa haka barista, ba wai kuɗin ne ba ni da su ba, ina so na ga ƙwarewar yara na akan ɗan uwansu. Ina so na ga cewa ko ba na cikin siyasa akwai wata gudunmawa da na baro gwamnati da kuma al'umma." Ruwa da ke gefensa ya ɗauka ya kurɓa tare da sa kafarsa ɗaya kan ɗaya kafin ya ci gaba da cewa, "Barista Peter, ni a yanzu ina so ne a fito da ɓoyayyar gaskiya da zalunci ya sa aka ɓoye ta, ba wai a mai da ƙarya gaskiya ba ko kuma a mai da gaskiya ƙarya, no, duka ba na buƙatar hakan. Ina so zallar gaskiya ce nasara akan zalunci na akan wannan karan, ka gane?" "Eh Alhaji." A barista Peter, kwantar da hankalinka mana. Ko nawa kake so zan biya ka bayan an kammala wannan shari'ar. Abin da kawai nake so shine ka kula min da yaran na akan yadda waccan shari'ar ta kasance da duk wasu bayanai, to ka ba su shaidu da kuma hujjojin da abokan aikin ka suka gabatar a wancan lokacin domin su taimaka musu wajen sake gano ko me gaskiya al'amarin. Domin a yanzu ni ina da yaƙinin ba ɗana ya aikata laifin da ake zargin shi da shi ba.
Ya taka sahun ɓarawo ne kamar yadda na taka, kuma da sannu yarana za su bayyana hakan. Ya ƙare magana yana sake kurɓar ruwan da ke ajiye a gefen shi. Hakan da ya faɗa ya sa hankalin Peter ya ɗan kwanta, ya ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Shikenan Alhaji, insha Allah wannan karan za mu yi nasara." Abin da nake fata kenan Peter, Daddy ya faɗa tare da miƙa mishi hannu. Suka sallama don yana so zai ɗan fita wani waje ne. My twins, ga Barista Peter nan, duk wasu bayanai da kuke buƙata zai baku. Haka kuma magana appeal da za a yi, shine jagoran ku wajen aikata haka. Ni na fita, Allah ya taimaka. Amin Daddy, Allah ya kiyaye. Amin ya rabi, amin ya rabi, ya amsa musu yana fita daga falon. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.